Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wato INEC ta umarci Huɗu Ari ya tsame hannunsa daga zaɓen Adamawa. Sannan kuma mai kallo da sauraro, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC ta umarci kwamishinanta na jihar Adamawa, Barista Huɗu Ari, ya nisanta kansa daga harkokin zaɓen jihar. Sannan kuma wannan matakin na zuwa ne awanni bayan REC ɗin ya yi gaban kansa ya ayyana Binani a matsayin gwamnan jihar Adamawa. Sannan kuma lamarin dai ya haddasa cece kuce a faɗin ƙasar nan, kuma tuni INEC ta soke kalaman REC ɗin domin bashi da hurumi na ayyana wannan zaɓe da bai kammala ba. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Wasu majiyoyi sun tabbatar da cewa wato kwamishinan zaɓe na jihar Adamawa, a lokacin da ya ayyana Binani a matsayin wadda ta lashe zaɓen gwamnan jihar Adamawa, an yi wato masa zargin cewa Binani ta sauke masa kuɗi na guga wuri har naira biliyan 2. A dalilin haka ne zaɓen ba a gama tattara sakamakonsa ba, amma wato Ari ya tabbatar da cewa ai Binani ce ta lashe wannan zaɓen. Ana ci gaba da kawo sakamako a faɗin jihar Adamawa, kawai aka tsinci kai wato Barista Huɗu Ari yana ayyana ko kuma ya ayyana wato Binani a matsayin wadda ta lashe zaɓen gwamnan jihar Adamawa. Sannan kuma kwatsam bayan haka ne hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wato INEC ta ɗauki tsatsauran mataki kan kwamishinan zaɓe wato REC na jihar Adamawa ɗin, wato Barista Huɗu Yunusa Ari. Channels TV ta rahoto cewa INEC ta umarci Huɗu Ari ya tsame hannu kuma ya nesanta kansa daga dukkanin harkokin hukumar wato da kuma zaɓen jihar Adamawa. Sannan kuma hakan na kunshe ne a wata wasiƙa da INEC ta aiki wa kwamishinan mai ɗauke da sa hannun sakatare wato Rose Oriaran Anthony a ranar 17 ga watan Afrilun shekarar 2023, inda take cewa: "Ina mai sanar maka, Barista Huɗu Yunusa Ari, kwamishinan zaɓe a Adamawa, cewa hukuma ta yanke ka yi nesa da ofishinta na Adamawa nan take har sai baba ta gani, kuma ta umarci sakatare ya maye gurbinka a Adamawa nan take." Barista Ari, kwamishinan da ya jagoranci zaɓen gwamnan a jihar Adamawa, ya haddasa rudani da safiyar Lahadi bayan ya ayyana Aishatu Binani, 'yar takarar shugaba wato na APC, 'yar takarar gwamna a inuwar jam'iyyar APC, a matsayin wacce ta samu nasara. Wannan sanarwar da Ari ya yi ta haddasa rudani kuma ya wuce gona da iri a ƙarfin ikon da kundin mulkin Najeriya ya rataya masa. Baya ga shiga hurumin wato baturen zaɓe wanda shi ke da alhakin sanar da sakamakon, Ari ya ƙara kwafsawa wajen sanar da sakamakon zaɓe da ba a gama ba, sannan kuma ba a gama tattara shi ba a lokacin da ake gudanarwa. A martanin da ta yi cikin hanzari, INEC ta soke matakin ayyana Binani a matsayin wacce ta lashe zaɓe kuma ta ɗage ci gaba da tattara sakamakon wato jihar Adamawa. A wani labarin kuma na daban, hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta wato INEC ta yi ƙarin haske kan ayyana Binani a matsayin sabuwar gwamnar jihar Adamawa. INEC ta yi fatali da sanarwar da Sanata Aishatu Dahiru Binani ta jam'iyyar APC a matsayin wacce ta lashe zaɓen gwamnar jihar Adamawa. Mai kallo da sauraron mu, ƙarshen rahoton kenan, amma za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section na wannan rahoto da muka kawo maka tare da danna alamar ƙararrawa.
Domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Sannan kuma muna ƙara godiya sosai da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma wato yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe, ta inda muke kawo muku sahihi kuma ingantaccen labari daga Najeriya da ma ƙetare. Ku dai ku kasance da mu a koda yaushe domin samun wato sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Mun gode, bisalam.